Kashi na 12, Sururiya tsakanin biɗa a addini da tawaye a siyasa. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, yau ita ce Juma'a 10 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 10 ga watan 6, wato June kenan, shekara ta 2022 miladiyya. A cikin ci gabanmu na karatun wannan littafi mai suna Sururiya tsakanin biɗa a addini da tawaye a siyasa, wannan shine kashi na 12. Fikirorin da suke ƙarfafar ginshiƙan sururiya ta bakwai da ta takwas. Fikira ta bakwai ita ce tsare-tsare na sirri da ɓoyo da taƙiyya. Wannan wata fikira ce da suke dasa ta a zukatan masu sauraron su, wacce manufar ita wannan fikira shine burin-burin ta yadda za a koyar da su ɓoye abin da suke ƙudurtawa daga shauran mutane gama gari domin cimma manufofinsu na ƙungiyanci hizbiyya da binne ɓarna a cikin ƙasa. Shi yasa Abdullah Al'alwan yake cewa a cikin Al'aqabat a mujalladi na 2 shafi na 596 yake cewa: hina تبتلى الحركة الإسلامية بحاكم إرهابي لا ديني متسلط يعتقل الدعاة، تكون الخطة على الشكل الآتي: أولا، الاقتصار في تبليغ الدعوة على السر. Yace a lokacin da gwagwarmayar musulunci ta jarabtu da shugaba ɗan ta'adda, ba mai addini ba, mai ƙarfin mulki wanda yake garkame masu da'awa, to take-taken zai kasance ne a cikin yanayi kamar haka. Yanayi na ɗaya, takaituwa wajen isar da da'awa akan sirrantawa, gani ya kori ji. Na yi halartar majalisin wani almajirin Ahmad Adam Algarkawi, Allah ya shiryar da su, na tsawon kimanin shekaru 9 a cikin garinmu. Sai ya kasance idan an kai wata gaba cikin karatun littafin gwagwarmaya, sai ya yi umarni da a murɗe loudspeakers. Kafin nan idan ya karanta wata gaba sai aji ya ce, mai littafi ne ya faɗa, ba ni ne na faɗa ba, da sauran maganganu da suke nuna cewa akwai tsarguwa da damuwa a ce sun fito daga mutum mai da'awar bayar da tarbiyya islamiyya. Kai daga baya ma soke loudspeakers ɗin aka yi gabaki ɗaya, har sai da aka kammala wannan littafi aka sanya wani daga baya. Abu mafi mahimmanci a nan shine lallai wannan fikira ta su nima na ga wanda ya ɗabbaka ta, ni ga naune ba jiyau ba. Sannan kuma babu inda za a karantar da addini irin na magabata na ƙwarai mai karantarwar ya ji shakkar bayyanawa a loudspeakers ko abu makamancin haka, bal ita da'awa irin ta annabawa bayyana ta ake so a yi, waɗanda ba su san da ita ba ma su san da ita. A haka za ta yaɗu, waɗanda za su karɓa su karɓa, waɗanda za su kyamace ta su kyamace ta a cikin asalin surarta. Fikira ta takwas ita ce caza zukata akan jihadi da kwaɗaitarwa a kansa ba tare da sharuɗa da ƙa'idoji ba. Har hakan yana sanya sharaɗin izinin shugaba yana ɓuya ga da yawa daga cikin mutane, da izinin iyaye a cikin jihadi na kai farmaki. Sa'annan kuma hakan ya sanya masu zallar kwaɗayin irin wannan jihadi na bida'a suna haɗuwa da ƙungiyoyin jihadi masu kafartawa da zubar da jini ba bisa ƙa'idoji na shari'a ba, kamar yadda da dama daga cikin matasan Izala suka shiga ƙungiyar Boko Haram a farkon bayyanarta, kamar yadda kuma da dama daga cikin almajiran Ahmad Adam Algarkawi suka shiga cikin Boko Haram ɗin, kamar yadda marigayi Malam Awwal Adam Albani Zaria ya bayar da shaidar hakan. Duk da cewa a tsakaninsu ana samun fikirorin da suka dace da juna a cikinsu.
Kamar yadda muka saurari tunzurawar Malam Awwal Adam Albani Zaria akan jihadi babu sharaɗin izinin shugaba, haka ma Malam Ja'far Adam, Allah ya ji kansu ya kuma haskaka kabarburansu, shi ma yana da wannan fikirar, kamar yadda ya zo a cikin raddoji tare da dalilai wanda Sheikh Adam Zubairin Naijeri, Allah ya datar da shi, ya gabatar cikin kasusuwa huɗu. Za ku same su a cikin channel ɗin Salafiya a Nigeria. Wayannan raddoji, saboda shahararsu, su ba sai mun kawo saututtuka a kansu ba. Wanda yake saurare ya riga ya san lokacin da suka wakana da kuma abubuwan da suka faru bayan wayannan raddoji na daga cikin zage-zage da cin fuska. Amma ita gaskiya ba a iya tunkuɗe ta, ita gaskiya ɗin tana nan. Wayannan saututtuka suna nan ana yaɗa su a matsayin wai saututtuka ne na koyan addinin Musulunci, amma saututtuka ne na koyar da ta'addanci da khawarijanci da tawaye ga shugabanni da kafirta musulmai a domin ya aikata kabira. Mu ci gaba da karatun. Alhali kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wa innamal Imamu junnatun yuqatalu min wara'ihi wa yuttaqa bih. Ma'ana kuma abin sani kadai shine shi shugaba garkuwa ne, ana yaƙi a bayansa kuma ana kariya da shi. Bukhari ya rawaito wannan hadisi da lamba ta 2797, haka ma Muslim ya rawaito shi da lamba ta 1835. Kenan mutum ba zai ja zugar jihadi ba tare da shugaba ba, dole sai da shugaba. Wasu daga cikin maganganun malamai akan sharaɗin jihadi tare da shugaba ko da na banza ne. Al'imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala yana cewa a cikin Usulus Sunna: wal ghazwu madin ma'al umara ila yawmil qiyamah, albarri wal fajiri la yutrak, wa qismatul fai'i wa iqamatul hudud ila al-a'immati madin, laysa li ahadin an yata'ana alaihim wala yunazi'ahum. Yake cewa a cikin risalarsa mai suna Usulus Sunna, ma'ana ginshikan aƙidin sunna, yake cewa kuma jihadi zai ci gaba da wanzuwa ne tare da jagorori har zuwa tashin alkiyama, na ƙwarai ɗinsu da lalatattunsu. Haka ma al-Imamul Barbahari, Allah Maɗaukaki ya ji kansa, shi ma yana cewa a cikin Sharhus Sunna: wal ghazwu ma'al imami madin, wa salatul jum'ati khalfahum ja'izatun, wa yusalli ba'daha sitta raka'atin yufassilu bayna kulli raka'atayn, hakaza qala Ahmad ibn Hanbal. Muhallu shahid, yake cewa kuma jihadi zai ci gaba ne tare da shugaba. Haka ma al-Imamu Ibn Qudamah al-Maqdisi, Allah maɗaukaki ya ji kansa, yana cewa a cikin Lum'atul I'tiqad: wa nara al-hajj wal jihad madiyan ma'a kulli imamin barran kana aw fajira, wa salatul jum'ati khalfahum ja'izatun. Yace kuma muna da aƙidar cewa aikin haji da jihadi suna tafiya ne tare da duk wani jagora na ƙwarai ne koko na banza ne, kuma muna ganin sallar juma'a a bayansu ta yi. Al'imamu Ibn Taimiyya, Allah ya ji kansa, yana cewa: ولهذا كان من أصول أهل السنة والجماعة لزوم الجماعة وترك قتال الأئمة وترك القتال في الفتنة. Ya ce kuma saboda haka ne ma ya kasance daga cikin ginshiƙan aƙidar ma'abota sunna da jama'a lazimtar jama'a, ma'ana waɗanda suke tare da shugabanni, da rashin yaƙar shugabanni, da rashin yin faɗa yaƙi a cikin fitina. A cikin Risalatul Amr bil Ma'ruf wan Nahyi 'anil Munkar, shafi na 20. Haka ma al-Imam Sufyan ath-Thauri, Allah maɗaukake ji kansa, yana cewa: wal jihadu madin ila yawmil qiyamati was sabru tahta liwa'i as-sultan ijara am adala. Yace kuma jihadi yana tafiya ne har zuwa tashin kiyama da haƙuri a ƙarƙashin tutar shugaba, Ya yi zalunci ko ya yi adalci. Haka ma al'imamu Ali al-Madini, Allah ya ji kansa, yana cewa wal ghazwu ma'al umara'i madin ila yawmil qiyamah al-barri wal fajiri la yutrak. Yace jihadi yana tafiya ne har zuwa ranar kiyama tare da jagorori na ƙwaransu da lalatattunsu, ba a barin shi. Haka ma al'imamu Abu Zur'atar Razi da al'imamu Abu Hatim Razi, Allah ya ji kansu, suna cewa a cikin bayanin aƙidin Ahlus Sunna wal Jama'a: wa nuqimu fardal jihadi wal hajji ma'a a'immatil muslimina fi kulli dahrin wa zaman, ولا نرى الخروج على الأئمة ولا القتال في الفتنة. Suka ce kuma muna tsaye da farillan jihadi da aikin haji tare da jagororin musulmai a cikin kowane lokaci da kowane zamani, kuma ba ma da aƙidar tawaye ga shugabanni, haka ba ma yaƙi cikin fitina. Haka ma al'imamu Abu Mansur Ma'mar bin Ahmad al-Asbahani, Allah Maɗaukaki ya ji kansa, yana cewa wa minas sunnati alhajju ma'ahum wal jihadu ma'ahum wa salatul idaini khalfa kulli barrin wa fajir. Yake cewa kuma yana daga cikin ginshiƙan Ahlus sunna wal jama'a shine aikin haji tare da shugabanni da kuma yin jihadi tare da shugabanni. Haka ma da yin sallar juma'a da sallar idoji guda biyu a bayan kowane jagora, na ƙwarai ne ko na banza ne. Wannan bayanin yana cikin Alhujjatu fi bayanil mahajja, a juz'i na 1, shafi na 235. Haka ma Alhafiz Ibn Hajar, Allah Maɗaukaki ya ji kansa, yana cewa ajma'a al-fuqaha ala wujubi ta'ati as-sultan al-mutaghallib wal jihad ma'ah, wa anna ta'atahu khairun min al-khuruj alayhi lima fi dhalika min hiqn ad-dima' wa taskin ad-dahma. Wannan bayani ya zo a cikin Fathul Bari a mujalladi na 7, shafi na 13. Yake cewa a malaman fiqh sun yi ijma'i akan wajabcin biyayya ga shugaba wanda ya kwaci mulki da ƙarfi da yin jihadi tare da shi, kuma lallai yi masa biyayya ya fi alheri akan yi masa tawaye. Haka ma Shaikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah maɗaukaki ji kansa, yana cewa wa yarawna ay at-ta'ifatul mansura iqamat al-hajj wal jihadi wal jam'i wal a'yadi ma'a al-umara abraran kanu aw fujjara. Yake cewa kuma su manufa kubutacciyar tawaga, ma'ana ma'abota sunna salafawa, suna da aƙidar cewa tsayar da faralin aikin haji da jihadi da sallar jam'i da idoji, musulmai suna yin su ne tare da shugabanni na ƙwarai ne ko lalatattu ne. Wannan bayanin ya zo a cikin Alwasitiyya a shafi na 129. A taƙaice dai, abin da yake sunna shine yin jihadi ƙarƙashin jagorancin shugabanni, kuma lallai zaburarwa akan jihadi ba tare da sharuɗa da ƙa'idoji ba, wannan hanya ce ta 'yan taratsi wacce 'yan sururiya suke binta domin kaiwa zuwa ga hadafofinsu na ƙungiyanci hisbiyya. Saboda haka duk wani mai kira irin nasu ya zama wajibi mutane su nisance shi, don yana kira ne zuwa ga halaka ba zuwa ga salafiyar gaskiya ba. Sururiya tsakanin bid'a a addini da tawaye a siyasa. Yan uwa musulmi, nan muka kawo ƙarshen kashi na 12, sai ku kasance tare da mu domin sauran ƙarashen karatun. Inda muka yi daidai muna roƙon Allah Maɗaukaki ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.